Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kuma shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ya aika da ministan harkokin wajen Najeriya Godfrey Onyema zuwa ƙasar Jamhuriyar Benin don ya shiga tsakani a warware dambarwar siyasa da ta dabaibaye ƙasar kafin zaɓen gama gari na ƙasar wanda ake shirin yi ranar 28 ga watan Afrilu. Jam'iyyun adawa a ƙasar Benin sun yi barazanar ƙauracewa zaɓen matuƙar ba a samu daidaito da fahimtar juna kan wasu muhimman tsare-tsaren zaɓen ba. Tare da ministan na Najeriya akwai tawagar ECOWAS da suka gana da shugaban ƙasar ta Benin Patrice Talon, kuma sun tattauna kan hanyoyin warware matsalolin da ake fuskanta a ƙasar. Ana sa rai tawagar za ta gana da wakilan jam'iyyun adawa a ɗaya ɓangaren. Hukumar zaɓe a Najeriya ta fitar da sanarwa inda ta ce za ta ci gaba da tattara sakamakon zaɓen jihar Bauchi, daga baya ta sanar da wanda ya lashe zaɓen gwamna da na 'yan majalisa a jihar. Wannan sanarwa dai ta nuna jihar Bauchin ta fita daga jihohin da aka sanar da rashin kammaluwar zaɓe a cikin su tun farko. Sakamakon zaɓen ƙaramar hukumar Tafawa Balewa da aka yi tsammanin ya salwanta, yanzu an gano shi ta hanyar bibiyar asalin sakamakon da aka kaɗa daga mazaɓu. Hakanan an gano kuskure a ƙidayar ƙuri'u a wasu mazaɓu da ke ƙaramar hukumar Ningi, inda aka tabbatar da yawan ƙuri'un da aka soke ba su kai yawan waɗanda hukumar zaɓen ta sanar ba. Akalla mutane 56 ne gwamnatin ƙasar Malawi ta ba da sanarwar sun rasa rayukansu, sannan sama da 80,000 suka rasa muhallansu. Wasu mutane 577 kuma suka samu raunuka sakamakon ambaliyar kogin ƙasar. A halin da ake ciki, waɗanda suka rasa muhallan nasu sun samu mafaka a wasu sansanoni na wucin gadi sama da 100. Shugaban ƙasar Arthur Peter Mutharika ya soke wata ziyara da ya niyyar kaiwa arewacin ƙasar, inda ya garzaya kudancin ƙasar inda aka samu wannan jarabawa. Gwamnati ta ce tana ɗaukar matakai ƙwarara saboda binciken masana ya nuna cewa akwai alamar sake samun wata ambaliyar nan kusa. Wani mai tsatsauran ra'ayi a birnin Christchurch na ƙasar New Zealand ya kai mummunan hari na ta'addanci akan musulmi da ke sallah a wasu masallatai guda biyu. Harin ya yi sanadiyar mutuwar musulmi 49, sannan da yawa sun samu munanan raunuka. Maharin ya sanar da nufinsa na kai wannan hari a shafinsa na sada zumunta wato Facebook. Sannan ya yaɗa hoton yadda yake kai harin kai tsaye. Wannan hari shine mafi muni a shekarun baya-bayan nan akan musulmi a ƙasashen Turai. Shugabannin duniya na ta yin Allah wadai da wannan hari tare da kiran ɗaukar mataki mai tsauri akan maharin. Kwanaki biyu bayan rushewa wani bene a jihar Lagos da ke tarayyar Najeriya inda ɗaliban wata makaranta da dama suka rasu, wani ginin kuma ya ƙara rushewa a birnin Ibadan na jihar Oyo, inda ya danne wasu ma'aikata da ke aikin gini a wurin. Jami'an kai agajin gaggawa sun ce an samu ceto mutane uku kuma suna nan ana kulawa da su saboda raunukan da suka samu. Sai dai har yanzu ana ta ƙoƙarin neman wasu da ake fargabar ginin ya rubzowa. Jama'a da dama na danganta yawan faɗuwar gine-gine musamman a kudancin Najeriya da rashin yin ingantaccen gini. Barayin shanu sun halaka 'yan banga guda 17 a ƙauyen Jan Ruwa da ke birnin Gwari a jihar Kaduna, sun kuma yi awon gaba da shanu masu yawa. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bangar sun dawo daga jihar Zamfara ne inda suka je kai ɗauki a can, akan hanyar su sai suka sami labarin harin barayin shanun, lamarin da ya sa suka je fafatawa da su. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ta jihar Kaduna ASP Yakubu Sabo ya tabbatar da aukuwar wannan lamari, kuma ya buƙaci jama'a su ba da haɗin kai wurin kawo ƙarshen ayyukan 'yan takife waɗanda suka hana jama'a sararawa.